Da daɗi, rayuwar Bilkisu matso, rayuwar Bilkisu da daɗi, rayuwar Bilkisu da daɗi, rayuwar Bilkisu da daɗi. Rayuwar Bilkisu da daɗi, rayuwar Bilkisu matso, rayuwar Bilkisu da daɗi, rayuwar Bilkisu da daɗi, rayuwar Bilkisu da daɗi. Rayuwar Bilkisu, rayuwar Bilkisu. Rayuwar Bilkisu da daɗi, rayuwar Bilkisu matso, rayuwar Bilkisu da daɗi, rayuwar Bilkisu da daɗi, rayuwar Bilkisu da daɗi.
Umma, lafiya na ganki a haka?
Wallahi ba komai umma na. Ba kya gani yanzu na tashi daga bacci.
Shikenan.
Rayuwar Bilkisu da daɗi, rayuwar Bilkisu matso, rayuwar Bilkisu da daɗi, rayuwar Bilkisu da daɗi, rayuwar Bilkisu da daɗi.
Yanzu da Allah Umma, ba za ki faɗa min abin da yake damun ki ba?
Ummi na kenan. Ke dai kin matsa ki san abin da ke damuna ba wani abin da ke damuna ba. Gani ne tun da abban ki ya fita bai dawo ba. Bai taɓa kai haka bai dawo gida ba. Kin ga ai ba dole in damu.
Umma, ki kwantar da hankalinki. Ni na san insha Allah yana nan hanyar fita. In Allah ya yarda yanzu za ki gan shi.
To Ubangiji Allah kawo shi lafiya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Kaga ɗan halak. Yanzu da muke magana. Ummi tana cewa tana tambaya ta ko akwai abin da ke damuna, na ce kai ne baka dawo saboda baka kai haka ba. Shi ya sanya duk muka damu.
Kin san haka abin yake wallahi.
Sannu da zuwa.
Ummi na karatu?
Alhamdulillah abba.
Bilkisu,
An dawo lafiya.
Lafiya lau wallahi.
rayuwar Bilkisu, rayuwar Bilkisu da
Wai me yasa ba ki iya ɓoye abu a zuciyarki? So yake har Ummi na ta gane halin da muke ciki.
To mai gida, insha Allah zan yi ƙoƙari.
Rayuwar Bilkisu da daɗi, rayuwar Bilkisu matso. Rayuwar Bilkisu, rayuwar Bilkisu.
A'a. Lafiya wai hajiya? Kika zo kika mun tsaye haka kawai ba sallama ba komai?
Haka dai ka ce, lafiya kenan. Yanzu ya maganar mu akan Aminu?
Maganar mu akan Aminu? To me yake son ce game da Aminu?
Kai nake saurare.
Yanzu ni ne zaki kalla ki zo ki mun tsaye ki ce ni kike saurare? In gaya miki abin da tsakaninku da Aminu, to ya kike son mai? Wai hajiya, ko mafarki dai kike?
Ba wani mafarki, ido na biyu. Ai ka san maganar da muka yi da kai.
Da muka yi magana da ke na ce miki yaya?
Amsar nake jira in ji daga bakin ka.
Yanzu ke ce zaki kalli tsaba ido na ki ce an sa kike saurare a gurina. Ko? Magana ce akan auren Aminu da Zulaihat. Matuƙar ina raye ba wanda ya isa ya raba wannan auren sai dai mutuwa.
To, Aminu dai ɗana ne.
Eh, ɗanki ne.
Saboda haka ni ma matuƙar ina raye babu yadda aka haifa wadda za ta zo ta raba ni da ɗana.
Ƙawata kenan. Ya kike? Lafiya lau wallahi. Wai Allah, da gaske? Ki ce ke ma kin samu admission?
Allah sarki ƙawata. Ni ma ina na abba na zai kawo ni. Na samu 'yar uwa. To na gode. Zan kira.
Ummi na, ke da kike waya? Tun ɗazu na ji ki ina ɗaki kina waya.
Wallahi Umma, wata ƙawata ce da muka yi makaranta tare da ita. Shine ita ma ta samu admission a makarantar da zan je. Kin ga na samu 'yar uwa.
To shikenan. Ya kamata a ce kin san irin mutanen da zaki rinƙa mu'amala da su saboda kin san halin abbanki.
Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Zulaihat, kuna falo ke?
Wallahi muna falo, san da zuwa.
Yawwa wa.
An dawo
Lafiya lau. A ummi na. Ba yi barci ba?
An dawo lafiya.
Lafiya lau wallahi. Ya gidan?
Lafiya ƙalau. Ana nan taya da fira kafin ka zo.
Eh, gaskiya ne ya kyau.
Yanzu dai ki je ki kwanta tun da abbanki ya zo, mu ci gaba da fira.
To ummi na, sai Allah ya kai mu.
Wani ina kin tuna da batun tafiya da na ce miki zan yi kwanaki ni da ƙawata?
Ina sane.
To, ina daman tafiyan ta zo yanzu, kin ga gobe ne tafiyan, Allah sa kin gaya wa baba.
Haba Kandalo, in na gaya babanki, ai ba lallai ya barki ba.
To wai yanzu ina kina nufin ba zan yi tafiyan nan ba dan Allah?
Ya za a in ce mana ba ki yi tafiyan nan ba? Idan na hana ki Kandalo, me ya riba ta?
Yawwa ina ta, ki ce in zama cikin shiri zan yi tafiya ta.
Ƙwarai kuwa, gobe tun da sassafe zan tashe ki.
Wayyo Allah, ina yasa nake yin ki, ina yin ki sosai ina ta.
Rayuwar Bilkisu, rayuwar Bilkisu da daɗi. Rayuwar
Kuma ku sani duk ƙulle-ƙullen da kuke ina jin ku. Kuma fa inda za ta je ina nan har garin Allah ya waye.
Wai tsaya, wai malam baka yarda da mu ba ne ka tsaya kake mana laɓe?
Halinku ne ban yarda da shi ba. Ban yarda da halinku ba.
To wani yanzu shikenan ina ba zan yi tafiya ta ba tsakanin da Allah ba.
In zuwa?
In ji ubanta. In ji ubanta ba inda za ta je.
Ke sun kuyo ki. Tashi tafi ɗaki ga nan ina zuwa. Haba malam, haba malam, abin da kake yi ba ka kyautawa. Wai baka ganin ƙaramar yarinya ce kake mata irin wannan abubuwan?
Na yi, ni da ke he in ga wanda ya girma ni.
Tsakana da Allah ni ban na jin daɗin abin da kake yi.
Zancen banza zancen wofi. Babu wani abin da za ku kana ci gaba a cikin gidan nan ya harkar lalaci.
To Ummi na, yanzu dai an shirya sai makaranta. Dan Allah da Annabi, abin da aka je nema a ba da himma da ƙoƙari a yi. Kuma abin da nake so in tunatar da ke, kar ki manta huɗubar da mahaifinki ya miki da nawa. Kuma an je makaranta ka a biya ƙawaye da samari. A taimaka mana abin da aka je nema Allah ya sa a samu. Kin ji Ummi na? A yi ƙoƙari da Allah. Kuma yanzu mu da ke sai dai hutu.
Kai Umma, yanzu kina nufin ba za ku je ku rinƙa gani na ba? Ko ni kike so in zo?
A'a, ba sai ke ma in kika zo ba laifi ba ne ba, mu ma muka samu lokaci insha Allah za mu rinƙa zuwa.
Bilkisu da daɗi.
In Allah ya yarda. Ki kwantar da hankalinki ki karatu.
Rayuwar Bilkisu taho.
In Allah ya yarda kuma za ku yi alfahari da ni. Zan mai da hankali na in Allah ya yarda.
Yawwa Ummi na.
Insha Allah.
To Allah ya taimaka mana gaba ɗaya. Allah ya sa abin da aka je nema a samu, kin ji?
Amin.
To Allah ba da sa'a.
Amin.
Yawwa, kun shirya ko?
Dama kai muke jira.
Yawwa. To ya na ga kun yi shiru, ko wani abu kuke jira?
Wallahi daman shawara ce muke bata da kuma faɗan da muka mata shine muke tuna mata.
Eh, to gaskiya ne Zulaihat, wannan ma yayi. Ummi na, Allah ba da sa'a, Allah ya taimaka, kin ji?
Amin Abba. Amin.
Yau to mu ƙarasa ko?
To bismillah.
Yawwa, to ɗauko kayan mu.
Rayuwar Bilkisu, rayuwar Bilkisu, rayuwar Bilkisu da daɗi.
Laure?
Rayuwar Bilkisu taho.
Laure?
Baba, san da zuwa. Na dawo fa na tarar ta fita, ni ma lokacin da na zo bata ni kaɗai ce a gidan.
Ke yanzu Kandalo, haka kuka zaba. Ke yawo mahaifiyarki yawo.
To yanzu mi muka yi na abun kunya da zaka ce wani yawo uwata yawo? Haba baba, gaskiya ka daina mana haka.
Amin shiru. Ko in sheme ki a gurin nan.
Ni kawai hakan daga faɗan gaskiya ka ce haba baba, don Allah ka daina mana haka, haba don Allah.
Bilkisu matso. Rayuwar Bilkisu matso kaga. Rayuwar
Kun wani taɓa mun abin nan Kandilo.
Uban kai.
Rayuwar Bilkisu.
Wai ina umma.
Ni ma fa na fita na dawo na tarar bata kuma na zo na ina
Rayuwar Bilkisu.
Zo mu tafi bar mu.
Rayuwar Bilkisu
Zo mu tafi. Zo mu tafi
Duka na san hirin da zan. Gidan nan ko in ba da a yi makaranta allo ko masallaci. Shi ne kawai mafita ta.
Rayuwar Bilkisu matso.
Na kyauta wannan yara. Ni mati.
Rayuwar Bilkisu taho kaga.
Ni mati.
Rayuwar Bilkisu da daɗi.
Light.
Na mai gida.
Ya magana bikin nan nan?
Eh to, biki ranar Alhamis za a fara. Asabar ɗaurin aure.
Bikin na har ya zo?
Ya zo insha Allah.
Allah ya kai mu lokaci.
Kuma mun yi magana anko da kai. Har yanzu baka ce mun komai ba.
Allah ya haƙuri, kwata-kwata na manta da ankon nan. Amma yanzu insha Allah in zan fita sai ki bani guntun sai a so ni.
To shikenan. Na gode. Wai mai gida, in tambaye ka.
Me yake faruwa?
Kaga yau Ummi na ne kwananta 40 da tafiya.
Haka yake.
Wataƙila ko tana buƙatar wani abu.
Wallahi Ummi na ba ta buƙatar komai. Domin ko da tana buƙata da ta kira a waya ta sanar.
Eh, haka ne mai gida. Amma dai ya kamata dai a ce mun je mun ganta.
Yawwa, ko ke fa? Sai da kina son ki je a gani ki ga Ummi ko?
To ai ka san an mun yi kewarta ne shi ya sanya.
To ba matsala insha Allah, yau muna wace rana?
Yau ranar Litinin.
Insha Allah Sunday sai mu shirya mu je a kai mata ziyara. Amma fa ki san tafiya ta da take. Ba na son ɓata lokaci. Kafin lokacin duk wasu ayyuka ya kamata a ce ki shirya da lokaci ya na shirya kawai mun na fito ko mu tafi.
To shikenan mai gida, insha Allah ni kuma zan yi ƙoƙari in shirya.
Yawwa. Ni zan fita.
To bari in tashi in ɗauko ma hularka.
Eh, na ma manta wallahi kwata.
To shikenan.
Rayuwar Bilkisu.
Alhaji,
Hajiya.
ban jin daɗin abin da kake yi.
Rayuwar Bilkisu.
To.
Ko ba komai, ai ina da haƙƙin da zan faɗi abu a yi amfani.
Rayuwar Bilkisu da daɗi. Rayuwar Bilkisu taho.
To Hajiya, ni me na miki? Sai ki faɗi abin da na miki ko?
Rayuwar Bilkisu
Idan wanda zan daina ne sai in daina ko?
Rayuwar Bilkisu taho kaga.
Daman magana ce akan Aminu. Baka ganin halin da Aminu yake ciki.
Rayuwar Bilkisu da daɗi.
Na gaya ma ka yi buris da magana, Alhaji, kamar ba ɗanka ba.
Rayuwar Bilkisu da daɗi.
Hajiya, in dai magana ce akan Aminu, na riga na gaya miki. Sai kuma me?
Rayuwar Bilkisu matso.
To shi kenan Alhaji.
Rayuwar Bilkisu matso kaga.
Tunda ka ƙi yarda Aminu ya saki matar shi, ai ka bari ya ƙara aure ko?
Rayuwar Bilkisu da daɗi.
Aure kuma?
Eh.
Ki sani fa aure lokaci gare shi.
Rayuwar Bilkisu.
Saboda haka ban ƙi ya ƙara aure ba, amma ba yanzu ba, sai Allah ya nuna mana lokacin.
Rayuwar Bilkisu.
Idan lokacin ya zo sai mu dafa mai a yi aure.
Rayuwar Bilkisu da daɗi.
Kai Alhaji, duk ta inda na ɓulo ma sai ka ɓulo ta nan, duk inda na biyo sai ka ɓulo nan. Ya kake so in yi da raina?
Rayuwar Bilkisu taho.
To ya kike so a yi? Ya kike so a yi?
Rayuwar Bilkisu matso.
Shi kenan tunda ka ƙi zance.
Rayuwar Bilkisu taho kaga.
Ke sai ki ga hanyar gaskiya sai ki ki? An taɓa haka dama?
Rayuwar Bilkisu da daɗi.
Ga gaskiya sai ki ratse. To ki je. Ha, na taɓa ganin irin wannan abu kawai.
Rayuwar Bilkisu da daɗi. Rayuwar Bilkisu matso.
Eh wallahi. Eh, da gaske nake miki.
Rayuwar Bilkisu matso kaga.
Wallahi zan kawo miki ziyara. Ai ni na Faɗa. Zan kawo miki. Wallahi. Ok, to ba damuwa, sai na zo.
Rayuwar
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
To, Ummi na, ke da wa kika zo?
Bilkisu da
Yanzu da fa muke shiri ni da abban ki za mu je mu ɗauko shi.
Rayuwar Bilkisu taho.
To ai shikenan.
Zulaihat, kin shirya? Mu tafi Zulaihat.
Rayuwar Bilkisu matso.
Ummi na. Yanzu nan muka shirya za mu je mu ɗauko ki. Kuma da kanki na yanzu Ummi na ya kai.
Wallahi Abba, ƙawata ce aka je za a ɗauko ta. Kawai sai na ce bari na taho mu tafi, mai ko kuna da wani abu.
To shikenan. Wannan ya faru. A kiyaye kare ƙara faruwa.
Insha Allah. In Allah ya yarda hakan ba ta sake faruwa.
Yawa, to a kiyaye fa sosai.
To, mu shiga daga ciki ko? Kila kin zo daga jiya.
Rayuwar Bilkisu da daɗi. Rayuwar Bilkisu.
Ke dai wallahi baki jin magana, wallahi baki da aikin yi. Wannan ƙazamin yaron talaka, matsiyaci, fakiri, gaskiya ban ji daɗin abu. Wallahi ba ki kyauta ba. Yaron da bai da ko
Sai ba. Me ne haka? Ke ne kin da kin san ka'ida ta da doka ta? Saura minti 10 in shigo class, dole ne ya zama duk ɗalibai suna cikin class.
Amincin Allah ya tabbata a gare ki ya mallaki na farin ciki na kuma hasken idanuwa na.
Ke ma haka, amincin Allah da na mala'ikun rahama ya tabbata a gare ki, ya ke amaryata.
Soyayya gidan zuma, idan ka sha ka ba masoyi. Soyayya gaman jini, amma kowa da kewan da ya karɓe shi, wai makocin mai akuya ya sai kura.
Ke, ba na hana ki tsawa da wannan yaron ba. Ko ki irin mata ce mutum ne. To wannan yaron ta ne mata miji na gan shi.
Kin ga ki san inda kanki ki san inda dare ya miki, wallahi ya kamata ko bacci kike yi ki farka. Ya kamata ki san ciwon jikin ki sai ba. Ke ba ki da aiki komai Mansur, komai Mansur.
Wato in ba dan wannan mata ba ki dawo ba ki. Shi ma doki ko? Wake yaushe ne ba za ki rabu da wannan kwagwabban yaron ba. Yaron banza ne sai ya zuwa mana ido.
Wato in za ka lura soyayya yarinta matsala gare ta.
Sani ban fifita shi sama da kai ba, amma ai kai mahaifina ne.
Kin san da wannan me yasa amma gaya maki? Ba ki tsaki saurare ni. Ya ci ma na hana ki amma kullum hita yake ki gun shi. Sakaran banza sakaran yaro kin tsakin gun shi. Tashi ki mun wuri ban saya. Tafi! Sai ya je.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba wanda zai samu. Ina so mu haɗa kai anjima a garden.
Na zo nan ne ba don komai ba, domin na faɗa miki cewa na amince da buƙatar.
Ma dama in buƙata ta bata biya ba a yau, saboda zan ɗan yi tafiya. Idan har dawo zan haddasa ma bala'i da masifar da har abada ba za ka taɓa tunanin.
Rayuwar Bilkisu da daɗi, rayuwar Bilkisu matso, rayuwar Bilkisu da daɗi, rayuwar Da daɗi, rayuwar Bilkisu matso, rayuwar Bilkisu da